An ce ka ce.
Sa'o'i kaɗan da aka ji tsohon mataimakin shugaban ƙasa da ya taka takarar shugaban ƙasa zaɓen da ya gabata cikin jam'iyyar PDP, Atiku Abubakar, na ta tara ƙarfin tikar fadar shugaban ƙasa da ya ce gwamnatin Tinubu ta gaza ta gajiya. Shi shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu sanar da duniya ya cewa yana nan dawowa Najeriya, duk da yake hutun da ya ɗiba bayan ficewa daga Najeriya bai ƙare ba. Yayin da aka wani taron dangi tsakanin jam'iyyar APC da fadar shugaban ƙasar da suka rufa wa Atiku Abubakar game da irin sukuwar suka da yawa fadar shugaban ƙasar, suka ce a gaskiya dai ta tabbata Alhaji Atiku Abubakar bai san halin da Najeriya ke ciki ba.
A kashin kashe dai, bayan tattara alkalin ma na masu rijistan wucin gadi da hukumar shirya zaɓe mai zama ta ƙasa ta buɗe a 18 ga wata, hukumar ce ta ɓulla Litinin ɗin nan. Tana karasa cewa ya zuwa yanzu mutum 4,400,000 ne suka yi rajistar. Sai da shi tuni gwamna Bagon Naije Bule na tabbatar da cewa dole ya yi hankoro cewa shi ne darakta janaral na yaƙin neman zaɓen shugaba Tinubu, kuma a Neja za a yi shalkwata. Shakuwa korafin hukumar shirya zaɓe mai zaman kata ƙasa da Farfesa Attahir Jigatso, shugaban hukumar, da cewa jam'iyyu sun fara yaƙin neman zaɓe da karya dokokin zaɓe, sanya ƙungiyar rajin yaƙa caci da rashawar sara. Tabla tana tabbatar da cewa ya dai kamata hukumar shirya zaɓe ta ɗauki mataki akan waɗanda suke karya dokar zaɓe.
A ƙarshe ɗaya, jam'iyyar haɗaka ta ADC ta tabbatar da duniya cewa ba ta da wani yunkuri na jefar da ADC nan koma sabuwar jam'iyyar adan da aka yi wa rijista. Tare mai cewa ya maɗiɗin da ake ta faman yi ma cewa wai an riga an tabbatar da shugabannin ADC waɗanda aka makalkala mukamai a jihohi ba ƙarya ce, bata tabbata ba tukuna. Sai dai ita jam'iyyar PDP ƙara kama da wuta ta a cikin gida game da maganar takarar shugaban ƙasar da aka ji bayan jigon jam'iyyar na sanar da duniya cewa Peter Obi da Jonathan da kuma gwamnan Oyo suna 'yan takarar shugaban ƙasa ukun da aka baiwa dama a kudancin Najeriya. Sai kuma ga jam'iyyar ta bulla tana gaya wa duniya cewa wannan magana a gaskiyar magana ya maɗiɗice. Har ma PDP na tabbatar da duniya cewa akwai masu zabgazawar cin ganin sun riƙe takardar taka takarar shugaban ƙasa a PDP. Da ta ce fadar shugaban ƙasa ce ke ƙoƙarin kunna wuta a cikin jam'iyyar, amma dai ya kamata a gaya wa duniya cewa gwamnatin APC ta riga ta gaza ta gajiya.
A ci gaba da kurmuzuzin dafa-dafan siyasar 2027, Peter Obi ne aka hanga da laduda da ma dai tso shugaban kasa Olusegun Obasanjo da suka yi gani. Duk wanda cewa an wayi gari jagororin da ta kabilar Iba sun bula suna tabbatar da cewa rabebeniyan shiyoyin ƙasar nan guda shidda fa bai lamunce sa. A dai wani tsarin da zai tabbatar da samar da daidaito da tabbatar da cewa ba a yi wa yankin kudu maso gabashi 'yan bora da 'yan mowa ba.
Waɗannan da sauran batutuwa duka a cikin shirin namu na An Ce Kacen wannan rana, kuma kamar kullum Da ni Isa Lawal Ikara ne za mu gabatar da shirin.
Ali Isa Beguwa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sanin da sake saduwa cikin wani sabon shirin na An Ce Kace. Shirin Litinin na 482 daidai. A daidai lokacin da ake ci gaba da kayya-kayya da kayaniyar kau da talauci a tare Najeriya, ake cewa rashin aikin yi da sauran halin kuncin rayuwa shi ya dabga da baibayi ga 'yan Najeriya. Da masarjan tare Najeriya, Sanata Suleiman Kawu Abdulrahman Sumaila na jihar Kanawa, ya gaya wa duniya a wannan rana cewa akwai damuwa matuƙa da irin kuɗin da ake mulmulawa a tura kanan komin Najeriya. Har yanzu dai akwai talaucin da ya tamki al'umma a yankunan karkarar da ya ce al'umma suna ci gaba da kokawa. Kawu Sumaila da ke tattauna da 'yan jaridu a jihar Kanawan Dabo ya ce cikin watanni 6 kaɗai ƙananan hukumi a jihar Kano sun karɓi kasan kuɗin da ya kai akalla naira miliyan 130,000 da ɗuriya. Da ya ce sai dai duk da irin Wannan mulamulan kuɗaɗe da aka tunkuɗa ƙanan komin al'umma ba su gani a ƙasa ba, kuma talakawa na ƙara talaucewa, ga halin kuncin rayuwa, ga lalacewar ɓangaren lafiya da more rayuwar da Kawu Sumaila ya ce wannan da ya ba ƙaramar damuwa ce da ke dama ruwa a ƙoƙarin ganin an fice daga talauci a Najeriya ba. Wannan kuma ana zuwa ne a daidai lokacin da aka ji gwamna Umar Dikko Raɗɗan jihar Katsinawa na tabbatar da duniya cewa lokaci yayi dai kawai gwamnati ta tabbatar da ta tuge damuwar nan ta maganar tsaro a jihar, da ya ce yanzu haka dai a ƙoƙarin da ake na sulhu da kawo ƙarshen kashe-kashen al'umma, dukkanin 'yan bindigan da suka tuba suka mika makamai, gwamnatin jihar Katsina ta ɗauki wani tsari ne da za ta taimaka musu ta hanyar sama musu da sana'o'i, yayin da mutanen da aka tarwatsa kuma za a gina musu gidaje. Gwamna Raɗa ya ce gidaje 152 ake shirin gina wa al'ummar karamar hukumar Jibiyan da 'yan bindiga suka tarwatsa, yayin da za a fita da wani tsarin jari da sana'o'i da shanu da sauran abubuwan yin sana'a ga al'umma, wanda kuma zai hada da 'yan bindigan da suka tuban da duk ɗaya gaya wa duniya a wajen wani taro na masu tsaki da aka yi a wannan rana ta Litinin a jihar Katsina cewa ba gudu ba ja da baya gwamnatin za ta miƙe domin tabbatar da ta kwakule dukkanin damuwa. Damuwar kuma amma ta rashin isasshen wutar lantarki a tare Najeriya ce ke ƙara ƙaruwan da aka ga a wannan rana ta Litinin. Hukumar da ke kula da tattara wutar lantarki a tare Najeriya na tabbatar da 'yan Najeriya cewa an ƙara samun ƙasa-ƙasa na wutar da ake tara a Najeriya da ta sauka daga megawatt 5,577 zuwa 5,000 zuwa 5,514. Kuma babbar damuwar ma a cewar hukumar da ke tattara wutar lantarkin tarayyar Najeriya, akalla fa za a iya samar da wuta a Najeriya megawatt 13,625, amma an buge a 5,000 da ya ce wannan kuma ana asara akalla kashi 40 cikin 100 na ainihin wutar da ya kamata a samu a rarraba wa 'yan Najeriya, kuma a 5,000 ɗin ma da bata wuce kashi 60 cikin 100 na ainihin wutar da ya kamata a tatso ba. A nan ma kashi 70 ne kawai ake iya tura wa 'yan Najeriya, sauran kuma na makale. Mai yiwuwa makalkalewar kuma amma ta kuɗaɗen masu hada-hada da harkar mai a tare Najeriya biyo bayan sakin motocin Dangoten da za su rinka kai mai ne yake ci gaba da jawo cece kuce a tare Najeriya, bayan da aka ga sabbin motocin dakon mai na Dangote sun fara ɗaukar mai a wannan rana ta Litinin. Da dama Dangoten ya sanar da duniya tun a makon jiya cewa da zarar motocin suka fara dakon mai, to man fa zai karye yo kasan da ba zai wuce naira 800 da ɗuriya ba. Da cewar kamfanin matatan mai na Dangoten da ya fara wannan aiki a wannan rana ta Litinin, Najeriya za ta rinka samun sauƙi da sassauci na farashin mai akalla na naira miliyan dubu sau dubu sau dubu ɗaya da sama da rabi, saboda kawai da an samar da motocin da za su rinka safaran man ba tare da an ɗauki na wasu na haya ba. Tuni kuma wannan sanarwa ta riga ta tunzura wasu masu ratsakin da suka fara cara, ciki har da ƙungiyar ma'aikatan gas da fetur ta nufin da ta fara karta layi da Dangote tun a baya, da ta bulla tana gaya wa duniya cewa wannan kawai romo ne a baka Dangote ya fara lasa al'umma, domin ba abu ne da zai kai ga tudun mun tsira ba, illa a ƙarshe za a gane gaskiya. Haka na ita ma ƙungiyar masu depo-depo na mai a tarayyar Najeriya ta bulla tana tabbatar da 'yan Najeriya cewa wannan tsari na Dangote da zai saka motocin shi akan hanya domin dakon man da kamata ta mai ta Dangote zuwa gidajen man a Najeriya za ta ƙara kawo koma baya ne a harkar harƙallan man da 'yan Najeriya da dama za su gane daga baya. Sai dai kuma saɓanin waɗannan masu depo-depo da ƙungiyar ma'aikatan gas da fetur, ita ƙungiyar dillalan mai masu zaman kansu ta Ipman gaya wa duniya take cewa tana goyon bayan Dangote, domin wani abu ne da aka daɗe ana nema kawai a ce a waye gari Dangoten ya kawo mai har gidan mai kawai ba tare da an jira wani dokon dako ba. Da ƙungiyar ta dillalan mai ta ce wannan zai taimaka matuƙa wajen samar da mai mai sauƙi a wannan ƙasa. Sai dai kuma wannan sassauci da sauƙi da ake ganin kamfanin matatan mai na Dangoten ya kawo a Najeriya na zuwa ne a daidai lokacin da ɗan rajin kare haƙƙin bil'adaman nan kuma babban lauya Femi Falana fallo a guje na mai gaya wa 'yan Najeriya cewa farashin man da kamfanin matatan mai na Dangote ke sayarwa a Najeriya fa ya fi farashin da Dangoten ke sayarwa a Togo tsada. Falana ya ce da zaran ka je Togo, farashin da zaka sha mai na Dangote ya fi wanda zaka sha nan a cikin gida Najeriya sauƙi. Da ya ce wannan kuma ba ƙaramin kakkaɓin ka tobara ba ne a ce a wannan ƙasa ake haƙar man a tace, amma kuma ya fi tsada a ƙetaren, da ya ce ya kamata dai a daidaita sahu. A gefe guda kuma an ji Falanan ya fallo yana tabbatar da duniya ne cewa shi ya lakanci maganar cin hanci rashawa a Najeriya fa an daina yin ta takarda ko naira ko banki, yanzu hada hadar daudala da dala ake. Da Falanan ya ce wannan cuwa-cuwa da cin hanci a Najeriya ta riga ta ƙara ƙarfin da kawai yanzu daloli ake runguma a tunkuɗa wanda za a toshe wa hancin baki ɗaya.
A Najeriya da ya hango lauya Femi Falana yana ƙara cewa yanzu fa magana ci hanci da rashawa ba naira ake da ita ba, dala ce zuriyan. Ya cewa ya da dariya ya ce tsohon labari. Ai ba Najeriya ya sa hakan tuntuni, Falana. Wata kilga yanzu ilimin ya zo maka. Ko dai kawai jirwaye mai kama da wanka kake son ka yi wa Najeriyar Najeriyawa. Amma dai su masu jan na ƙwayam ɗin sun san a naira baya jawuwa. Don cika wuri zai gashi baka ja da yawa ba. Amma dala Amurka ke sa ba Najeriya ya ja da yawa ya kimshe ba tare da kowa sai ya jayi ba. Magoma mene da ɗan Najeriya ya ce shi jan na ƙwayaman jifa ba dala ba naira. Kowace da za a samu dama hana ta, da Najeriyawan za su samu sauƙi sauwa-sauwa da sa'ida.
To sai dai kuma daga yankin Badarawa Malali a karamar hukumar Kaduna ta Arewan jihar Kaduna, ɗaya daga cikin jigajigan jam'iyyar APC, Alhaji Umar Mustapha Samfanne Sirfafo a gujera mai gaya wa duniya cewa dole ne ya ci gaba da tsefe baki a kan kalaman da ya fara na wakilcin ɗan masaukilan tare Najeriya, Honorable Bello El-Rufa'in da ya ce a gaskiya bai yi wa kowa komai a karamar hukumar da yake wakilta ba. Har ma an ji Umar Mustapha Samfan ɗin na sallamar sanar da duniya cewa babbar damuwar ma ita ce al'ummar da suka zaɓi ɗan majalisa Honorable Bello El-Rufa'i ba ganin suke ba.
A ina yake da capacity? Bai da wani capacity. Duk sauran 'yan majalisar gasa da suna ta ayyukan alheri. Shi kawai sai dai ɗibi kuɗin mu, ba shi nan Neja, ba shi nan. Idan ma ka kira shi ka ga mai ga wani project da zai, sai ya ce maka wai zai je hutu ne da matan shi a waje.
Wannan yarfa ne irin na siyasa.
Ai ya wuce yarfe, baban gida. Saboda haka babu wani yarfe da zan mishi. Wannan yaron bai isa ni in mishi yarfe. Mu muna faɗin gaskiya ne, zahiri abin da muka gani. Ya gaya mana wani abin da ya yi a wannan karamar hukuma, project ta naira miliyan 100 ya gaya mana, ko ta naira miliyan 200 a lokaci guda ya gaya mana. Yan majalisun da ba su kai shi kwamiti ba da samu, ka duba irin ayyukan alheri da suke mutane. Mai kero nan ya raba mashina sama da 200, mota sama da 100, wanda kullum cikin wata 3 in fama mai kero yake. Shi kuma fa me yayi?
Yanzu ne ma kuke ku goge mai wannan sunan na jika hanta da yake.
Ai ba wani jika hanta yanzu, ai wannan jika hanta ta kare so ɗaya ne.
Amma duk wannan korafin da kake yi, musamman mutanen da suka fito daga yankin Kwaro, suna ganin ga ayyuka nan da ya yi ɓangaren ruwa, ga kwalta da ya malala muku da fitilun kan titi.
Alhamdulillah, dan jarida, ina magana da kayan ke ne maganar titin Kwaro. Dan jarida, ni dan Kwari ne, shekara na yau ɗin shekara na 18 a Kwaro. Wannan titi da aka yi mana tun zamanin jahiliya aka daina irin wannan titi, a zo ana dafa kwalta a wai za a yi titi da shi. Kuma wannan titin ai analog titi ne, zuga ruwa nan duk ya wanke titin.
Amma dai an yi titin.
A ina aka yi titi? An fara titi, dan jarida. Wannan titi analog ne, ba a yi irin wannan titi. Yanzu ka je Kwarin ka gani, ruwan ya wanke titin ma rabi aka yi, ba a ma karasa titin ba, yanzu ruwa ma ya wanke titin.
Har aikin ruwa ya samar muku a wannan yanki na Kwari yanda kuke kukan rashin ruwa.
Alhamdulillah, dan jarida, ni dan Kwari ne, na ga ma shekara na 18 a Kwaru. Mu Bello El-Rufai ma da ya taɓa ruwan Kwaru ma lalata mana ruwan yayi, saboda dalilin wallahi da kafin ya taɓa ruwan bayi na akwai shawa, ruwa yana zuwa wajen wannan shawa, amma tun da ya taɓa ruwan ya lalata mana ruwa. Mu ba mu ma mu wannan ma muna ma kalubalantar shi akan wannan ma taɓa mana ruwan da yi.
Samfan wannan adawa taka, anya babu wata magana?
Ba Magana ce ta gaskiya, dan jarida, magana ce ta gaskiya. Ni ba zan zo nan da in mishi shari ba. Duk abin da kaga na faɗa, dan jarida, na gaya maka an yi.
Amma ga batun sola ma duka da ai aka ga ganin cewar Bello El-Rufa'i ya kawo a wannan karamar hukuma.
To solan ma da duk suka ɗauke ba masu kyau aka sa ba. Mu je in nuna maka ga inda solan suka ɗauke. Me amfanin sa wannan sola? Ana sa digital solar, ya je ya sa mana wani solar analog.
Amma dai ana ganin cewar Bello El-Rufa'i nan duk a faɗin jihar Kaduna shine dan majalisa da duk sati sai ya zo matsabar shi domin ya gana da al'umma.
To dan jarida, bari in ga maka wani abu. Honorable Bello El-Rufai, dan majalisa dan ba ƙara, wannan yaron sai da yayi wata ɗaya ɗaya wata 8 bai zo ga al'umma jihar Kaduna ba. Kuma tun da yake ko gida bai da shi a jihar Kaduna, kuma a Kaduna din bai da gida. Shi ne yasa nake ga maka mu mun daina zaɓen wanda bai cikin mu, wanda bai tare da mu kullum. Shi rayuwar shi ma gaba ɗayan ta koma Abuja ne.
Saboda baban shi ya sauka daga kan mulki.
To ko da baban shi kan mulki, a nuna min gidan shi a jihar Kaduna, a gaya min iyalan shi a jihar Kaduna. Mutumin da sai wata 5, wata 6 bai shigo jihar Kaduna ba, ruwan shi da al'ummar Kaduna nan, bai ma san me ake ciki ba.
Anya ba ɓangaren gwamnati suka turo ka kai wannan yaƙin ba?
Ai ni na fi ƙarfin a ce wani ya turo ni a shekaru na wanda na kusan shekara na haura shekara 50 da wani abu ce wani ya turo ni. Mu muna faɗi ne akan magana na gaskiya, saboda mu ba za mu yarda a dinga cutan mana da al'umma ba.
Amma Samfam dai wannan kalubalanta da kake yi wa dan majalisar Kaduna ta Arewa, ana ganin cewar mutum ne mai shiga jama'a.
Na sha gaya maka wannan abin. A wata 8 ka gaya min inda ka ga Bello El-Rufai ya je ko gidan mutuwa, ko mutumin da baya zama Kaduna, mutumin da baya zama Kaduna ba za ka ce in an yi mutuwa wanda asibitoci yake shiga. Mutumin da ko baka da lafiya an ga Bello El-Rufai ya taimake ka, ya san kana cikin wannan gargara ne wanda kuɗin ba za su yi maka amfani ba.
Ɗaya daga cikin 'yan jam'iyyar APC a karamar hukumar Kaduna ta Arewan jihar Kaduna, Umar Mustapha Samfan daga yankin Badarawa da Malali kenan.
Lokacin da ya leƙo yana mai gaya wa duniya cewa don ne ya ci gaba da tsatsefe bayanin da ya fara game da wakilin al'ummar Kano ta Arewa masu kilan tare Najeriya, Honorable Bello El Rufa'in. Da cewar Umar Mustapha Samfan, a gaskiya dai ana da na sani na zaɓen na masu kilan tare Najeriya, da ya ce wakilcin ba a ga aiki a ƙasa ba, kuma al'umma ma ba sa iya rambaɗa tozali da shi.
To sai dai daga can alƙalin man da ke fitowa daga hukumar shirya zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa a Litinin ɗin take ci gaba da tattara alƙalin rijista daga jihohi da madai shiyoyin ƙasa nan tun bayan buɗe shi. A 18 ga watan Agusta da dai aka wai gari kwamishinan ƙasa hukumar shirya zaɓe mai zaman kanta ƙasa Sam Olumekun da ke jagorantar sashi na ilmantar da masu kaɗa ƙuri'a da madai watsa labarai ya ce ya zuwa yanzu fa tattara alƙalman nan suna nuna da cewa 'yan Najeriya 4,455,505 ne suka gudanar da rijistar su na wucin gadin da ƙashin kashe dai ake tsara hukumar ta miƙa musu katin rijistar su. Wani dai shi ne mako na hudun da 'yan Najeriya, musamman dai waɗanda suka kai shekaru na kaɗa ƙuri'a da waɗanda suke son sabunta katin kaɗa ƙuri'a, suke baza shalkwata hukumar shirya zaɓen a ƙananan hukumi da ma dai jihohi domin tabbatar da rijistar. Cikin dai waɗannan alƙalin ma hukumar shirya zaɓen ta ce maza sun yi rijista mutum 2,141,290, kimanin kaso 48.17, da kuma mata 2,304,211, kimanin kaso 11.85. Da aka bibi alƙalin man shekaru ko a cewan kwamishinan ƙasa hukumar zaɓen, 'yan Najeriya matasa daga shekaru 18 zuwa 34 mutum 2,924,643 ne suka yi rijistar, sailin da ɗalibai 1,112,345 suka yi rijistar. Tuni dai hukuma ta ce za ta ci gaba da ɗaura alƙalin ma da jadawalin kaso na yadda rijista ya kasance. Asale take ci gaba da godo da mika kwambara ga 'yan Najeriya da suka kai shekaru na kaɗa ƙuri'a cewa ya kamata su je su yi rijista domin kuwa fafutuka na amfani da rijistar wurin yin zaɓuka da ma dai da hankoran 'ya'yan jam'iyyu kan zaɓukan 2027. Ya hango gwamna Bagon Naija ya ɓula yana tabbatar da cewa ya dai kamata ya fito fili ferere tabbatar da 'yan ƙasa cewa maganan darakta janaral na yaƙin neman zaɓen shugaba Tinubu a karo na biyu ba fa zai bari wani ya dafe wannan kujera ba. Muhammad Umar Bagon na Naija ya ce a fa zahirin gaskiya ya riga ya miƙa na gani ina so wannan kujera kuma yana muradinta. Idan ma dai san samu ne, ya kamata shalkwatar da za a yaƙin neman zaɓen shugaba Bola Ahmed Tinubu a yi ta ne a Naija. Kuma koma dai da ba za a bani kujera na darakta janar na yaƙin neman zaɓen nan ba, zan tabbatar da ganin cewa jihar Naija ta jagoranci arewacin Najeriya wurin yaƙin neman zaɓen shugaba Bola Ahmed Tinubu. Wani kuwa cewan Bagon sakayya ne al'ummar jihar Naija suke son su yi wa shugaba Bola Ahmed na irin ayyukan alasan barkan da ya kawo wa jihar Naija da ma irin tsantsan ƙauna da yake nuna mata. Sai dai duk wannan fafutuka na fito da maita da kwaɗayin zaɓe ne ya sanya ƙungiyar rajin yakacin hanci da rashawa ta SERAP ta ɓulla. Tana tabbatar da cewa dai ya kamata ta fito fili ta yi ƙara suke kan furucin Farfesa a Tayar na cewa da yawan 'yan siyasa sun ba zama yaƙin neman zaɓe alhali dokar zaɓe ba ta ba da dama na yin yaƙin neman zaɓe. A cewan SERAP inda hukumar shirya zaɓe mai zama kata ƙasa ita ke da haƙƙi da ma dai alhaki na gurfanar da dukkanin waɗanda aka samu sun fita yaƙin neman zaɓe da karya dokokin zaɓen wannan ƙasa domin ya zamo izina ga.
Daga dagar dargar dirawa jam'iyyar haɗaka ta ADC a tarayyar Najeriya kuwa, ADC aka hanga tana gaya wa duniya cewa labarin da ake cewa za ta jefar da ADC da ake ganin an ci kukuyatar rikita-rikita don rungumar sabuwar jam'iyyar ta yi wa rijista, wato jam'iyyar ADA ko ADA, magana ce ta kama kaman da cewar mai magana da yawun jam'iyyar ADC a Najeriya, Bolaji Abdullahi. Babu wani lokaci da 'yan jam'iyyar ADC suka tattauna maganar tunkuɗe jam'iyyar ADC zuwa jam'iyyar ADA. Yana mai tabbatar da 'yan Najeriya cewa maganar ADC ta riga ta zauna. Ana nan ba gudu ba ja da baya, kuma za a yi ƙoƙari ne na kwakule mulki a hannun jam'iyyar APC. Da Bolaji Abdullahi ce APC ce ke ƙoƙarin rikirkita al'amura a Najeriya domin ta san idan jam'iyyar ADC ta gama gyarawa, to.
Shikenan, tata ta riga ta ƙare, babu wani labarin APC, kawai ƙasa za ta sha a ranar zaɓe. Ko da kuma duk da wannan, an ji Bolaji Abdullahi na tabbatar da 'yan Najeriya cewa yawo da ya ake cewa kuma zaɓen tare Najeriya ta tabbatar da shugabannin jam'iyyar ADC na jihohin da aka riga aka jirgi ana ta tattaunawa. Ƙarya ce tsabar tsantsagwaranta, babu wani lokaci da hukumar zaɓen ta rubuta a hukumance ko a baki cewa ta amince da shugabannin jam'iyyar ADC na jihohin da aka riga aka aike. Yana mai cewa a dai jira kawai, ana nan ana tattauna tare da tattake guri. Da Bolaji Abdullahi ce jam'iyyar ADC tana bin abu a tsari, kuma ta riga ta fitar da tsari domin waɗanda ke da mukamin a baya an amince a miƙa a haɗe a fitar da tsari ta yadda za a fitar da sabbin shugabanni na jam'iyyar ADC a jihohi baki ɗaya. ADC na ƙoƙarin ƙwaƙule kanta akan irin zire-zaren zargin da ake faman mata ne, ita kuma jam'iyyar PDP na gaya wa duniya cewa ita fa ta riga ta samu maganin cutar da ta cinye ta a cikin gida. Domin yanzu tun bayan amincewa ta tunkuɗa takara kudancin Najeriya, sai mutane ne ke ƙara zaburwa domin zungurar tikitin taka takar da suke tabbatar da duniya PDP za su yi. Mataimakin mai ba da shawara a harkokin shari'a na jam'iyyar PDP a tare Najeriya, Okechukwu Osoha, shi ya gaya wa duniya cewa jam'iyyar PDP fa tana samun zawarawa ta ƙarƙashin ƙasa, waɗanda dukkaninsu suna ta zawarci ne na ganin an ba su dama tun da dai kudancin Najeriya ne za a yi takarar shugaban ƙasa. Da nufin ganin sun taka takarar da ya ce yawo da yawon da aka fara cewa wai daga Jonathan sai Peter Obi sai kuma gwamnan jihar Oyo. Su kaɗai na 'yan takara guda uku na kudancin Najeriya da za a ba da damar ganin an zaɓo ɗaya daga ciki. Magana ce da ya ce kawai yaɗa ta ake, amma bata riga ta tabbata ko an tabbatar da duniya ba. Da cewar mataimakin mai ba da shawara a harkokin shari'a jam'iyyar PDP, abin da ya tabbata shine dai kudanci ne za a yi takara. Kuma maganar da shugaban marasa rinjaye Masar Jantare Nigeria Abba More murgino cewa Jonathan da Obi da Makinde su ne 'yan takarar shugaban ƙasa da za a zaɓi ɗaya ciki da kudancin Najeriya. Magana ce da dama tana yawo a bakunan jama'a, amma jam'iyyar PDP bata riga ta sahale ta sai da matsaya ba. Saboda haka 'yan kudancin Najeriya da dama suna da damar ganin su ma sun zo don su taka takara. Tuni ma dai aka ji mai magana da yawun jam'iyyar PDP a tarayyar Najeriya, Debo Laguna ya bulla, yana gaya wa duniya wannan rana ta Litinin cewa mafi akasarin rikita-rikita da ake gani a cikin jam'iyyar PDP fa wata wuta ce ta gangan wadda fada shugaban ƙasar jam'iyyar APC ke kunnawa, domin sun gane ɗinkewar jam'iyyar PDP na da matuƙar haɗari ga jam'iyyar APC da kuma fada shugaban ƙasa. Olagunaban da ke baje bayani a wannan rana ta Litinin a babban birnin tare Abuja ya ce wajibi ne jawo hankalin 'yan Najeriya cewa jam'iyyar PDP ta riga ta ɗinke dukkanin baraka, kuma yanzu abin da ke gabanta shine babban taron ta na ƙasa da za a ranakun 15 da 16 ga watan gobe, wanda zai gudana a Ibadan na jihar Oyo, da ya ce a nan ne dai za a ƙara girkin gano gaskiyar jam'iyyar PDP ta samu mafita. Yana mai cewa PDP ta riga ta zama jam'iyyar 'yan Najeriya, domin sun ga galala da sauƙin rayuwa da sassauci a zamanin jam'iyyar, ta yadda aka taimaka wa 'yan ƙasa ta kowane lokaci tare da tallafi na taimakawa talakawan da yanzu jam'iyyar APC ta tagayyara su. Da cewar jam'iyyar PDP, wannan kuma wani abu ne da za ta gaya wa 'yan Najeriya idan an je dandalin dire zaɓe cewa APC ba ta da manufa sai gallaza wa 'yan Najeriya, kuma PDP ta ƙara samun gindin zaman fuskantar 'yan Najeriya. Da cewar Debo Laguna, yanzu jam'iyyar PDP ta fi mai da hankali ne ma akan maganar yin zaɓe na gaskiya ingantacce, da ya ce magana cewa wai ba za a iya amfani da BVAS wajen zaɓe don tantance zaɓe na gaskiya ba, kama kama ne da ƙoƙarin yin zuren da ya ce ai babu wani yanki a Najeriya da yanzu ba a cire kuɗi a injina na POS da kowa na iya ba da ATM a cire mai kuɗaɗe. Da ya ce ma damar za a iya cire kuɗaɗe a ƙauyuka, to yan Najeriya ma su iya mika katin kaɗa ƙuri'a, kuma za a yi zaɓe a na'urar da ba za a yi rinto ko rimba-rimba ba.
To sai dai daga can dandalin dabdalar sake-sake da ma dai saka-saka siyasa 2027 da ma dai kai kawo na jigajigan siyasar Najeriya domin yi wa kai mafita gabanin 2027. An wayi gari ne Peter Obi na Labour Party da ya raba kafa a ADC an hange shi a otan jihar Ogun tare da tsohon shugaban kasa Olusegun Obasanjo da tsohon gwamnan Lajan da rahotanni kenan cewa wannan alaka da ma dai tattaunawa bai rasa nasaba da magana zaɓen 2027 da ma dai fafutuka na yi wa kai mafita. Daidai tsohon shugaban kasa Olusegun Obasanjo ya ayyana cewa ba fa zai ƙara kutsa kanshi a siyasa na jam'iyya ba, ya gama. Duk wacan a gefe guda, dattawa a kabilar Iba ne dai akan ge sun tattara suna tunkuɗo bayanai wa gwamnatin Najeriya cewa ya kamata A ƙara gyatta tsarin zama wannan ƙasa, musamman da rabebeniyan da aka yi na shiyoyi guda shida a wannan sa. Ƙungiyar da taban kabilar Iban da ta kira kanta United Igbo Elders Council ta ce dolen dole ta yi ƙara suka cewa ya kamata dai a yi garan bawul da buga-buga wa tsarin shiyoyin ƙasar nan guda shida. A fitar da tsari na shiyancin da zai sanya a samu daidaito, babu 'yan bora da 'yan mowa. Ma cewan shugaban ƙungiyar Farfesa Obasibe, irin tsari da ake yi yanzu haka fa yana nuna da cewa akwai 'yan bora da 'yan mowa, domin ba a yi wa al'ummar Iban adalci. Ana yin tsari ne da ke danna danna wa al'ummar kudu maso gabashin ƙasan da bai kamata lamunta. Sai dai ƙungiyar ta ce ba fa za ta manta da irin fafutukan shugaba Bola Ahmad Tinubu na fafutukan shi domin tabbatar da tsaro a yankin kudu maso gabashin wannan. Amma dai dole dole ne ta kirai cewa ya kamata irin wannan hoɓasa ya fi zuwa ɓangarori da dama na gwamnatin wannan.
Daga dagar dargar rawa fada shugaban ƙasa akan halin kuncin rayuwa da maganar matsalar tsaro da yunwa a Najeriya, da kuma irin damuwar da ke dama ruwa ga 'yan Najeriya kuwa, tsohon mataimakin shugaban ƙasa kuma tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa zaben da ya gabata, Alhaji Atiku Abubakar ne ya bayyana yana baje bayani a wannan rana ta Litinin cewa 'yan Najeriya dai sun riga sun taka tarkon turgudewa tun biyo bayan gwamnatin Tinubu. Da Alhaji Atiku Abubakar ce Tinubu da ya timurmusa 'yan ƙasa. Alhaji Atiku Abubakar ce abin da ya bayyana shine akwai talauci da yunwa da halin kuncin rayuwa. Kuma ta riga ta bayyana shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bai shirya ganin ya tattagi talakawan Najeriya daga irin halin kuncin rayuwa da yunwa da suke ciki zuwa tudun mun tsira ba. Atiku Abubakar ya ce kuma abin da ya bayyana shine akwai tsare-tsaren gwamnatin Tinubu da babu abin da ake kawai sai lafta haraji. Da wannan haraji ke ƙara kawo tsadar rayuwa da kuncin damuwa na farashin abincin da kuma talaucin da ba za a iya siyan abincin ba. Da cewar Alhaji Atiku Abubakar, idan aka duba za ga cewa 'yan Najeriya suna ta kwarmato da kororoto na harajin da ake laftawa tun bayan cire tallafin mai da kuma ɗora haraji a ɓangarori daban-daban da gwamnatin Tinubu ke ta ƙara ɗurawa. Da cewar Alhaji Atiku Abubakar, wannan dai yana ƙara tabbatar da duniya cewa ana ƙara tura talakawa bango ne, kuma wannan ba ƙaramar barazana ce ga ci gaba da kuma zaman lafiyar Najeriya ba. Atiku Abubakar ya ce yunwa da damuwa da talauci na iya tunkuɗa talaka bangon da komai na iya faruwa kamar da aka gani a wasu ƙasashen duniya a wannan ƙasa. Sai da kuma Atiku na wannan tilawar tika fadar shugaban ƙasa ne, sai ga fadar shugaban ƙasa ta yi wani taron dangi tsakanin da jam'iyyar APC da ta bayyana tana gaya wa 'yan Najeriya cewa ai Atiku Abubakar ya ƙara bayyana wa duniya bai san ma halin da Najeriya ke ciki ba. Da farko dai mai magana da yawan jam'iyyar APC a tare Najeriya, Felix Morka, aka hanga wani rana ta Litinin yana ta gaya wa duniya cewa akwai abin mamaki matuƙa a daidai lokacin da farashin abinci ya ragarga a Najeriya. A daidai lokacin da ake cewa tsadar rayuwa ta sauko daga 30 da ɗoriya zuwa ɗigo 20. A ce kuma a wannan lokacin Alhaji Atiku Abubakar zai fito yana sukuwar sukar gwamnatin Tinubu. Sai kuma gashi ita ma fadar shugaban ƙasa ta fito da makamanci wannan sanarwa. Inda aka ji Bayo Onanuga na sanarwa da duniya cewa yanzu ta tabbata ta bayyana Alhaji Atiku Abubakar ma kawai yana kwance a ɗaki ne kawai, bai san halin da talakan Najeriya ke ciki ba. Har ma Onanuga na cewa idan aka duba sauƙin kayan abinci da kuma sauƙin rayuwa da ake samu a Najeriya, da rahotannin da suka ƙara bayyana da aka ce yanzu rayuwa ta fara sauƙi da sassauci, ga kuma ajihun tara kuɗaɗen ƙetare na gwamnatin tarayyar Najeriya da ya ce Tinubu ya gaje shi da dalar Amurka dala miliyan 32,000, amma yanzu ya mai da shi dala miliyan 42,000, da sauran abubuwan da a cewar fadar shugaban ƙasa bai kamata ma a ce a irin wannan lokaci Alhaji Atiku Abubakar ya fito yana labarin yunwa ko tsadar rayuwa ba, domin a cewar fadar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya riga ya seta Najeriya, domin tsare-tsaren da ake cewa ya tsatsubo waɗanda ake ganin sun tagayyara 'yan Najeriya sun fara fitar da sakamako, har ma 'yan Najeriya yanzu sun fara darawa. A cewar fadar shugaban ƙasar ce yanzu dai an riga an yi imani da amanna cewa Bola Ahmed Tinubu ya riga ya tattago sauƙi da sassauci ga 'yan wannan ƙasa. Tuni ma da ita wannan sukuwar suka da Atiku Abubakar ya fito da ita da ta sha martani daga fadar shugaban ƙasa da APC ta zo daidai lokacin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya tabbatar da duniya cewa ba zai jira hutun da ya fice daga Najeriya ya kare ba, zai dawo Najeriya a ranar Talatar nan domin tabbatar da ya koma ofis don ci gaba da murgina ayyukan da ke gaban shi a wannan ƙasa. Mai magana da yawun shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, Bayo Onanuga, ya tabbatar da Najeriya a wannan rana ta Litinin cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya fasa kai kwanakin da ya so ya kwashe a ziyarar shi ta Faransa da Ingila. A saboda haka zai dawo Nigeria, babban birnin tarayya Abuja, a Talatan nan domin ci gaba da aikin da fada shugaban ƙasar bata faɗi dalilin yanke wannan ziyara don dawowa da wuri ba. To sai dai mu da yake muna dalilai na zakulo saƙon da kuka aike mana, bari bar abokin aiki Abdullahi Sama'ila na Riga Domin ya karanto saƙon da kuka aike mana na wannan rana.
Sako mana farko ya fara ne da cewa Allah sarki talakan ƙasar Najeriya, shi dai bai san roman demokradiyya ba, ba tsaro ba aikin yi. Sako daga Nasiru Siniyo kan Kurmi. Sako mana gaba ko ya ce an ce ka ce mu ci gaba da addu'a Allah ya ba mu zaman lafiya baki ɗaya. Sako daga Ado ɗan gani gidan wanzamai doka kudan. Mai wannan sako kuwa ya ce an ce ka ce ku faɗa Malam Nasiru El Rufa'i duk wuya din rintsi mu dai muna tare da shi. Sakon Malam Isa Dama Rigada. Sakon mana gaba kuwa ya ce wai su 'yan majalisar dattawa menene ribar su idan sun hana Sanata Natasha ta dawo bakin aikinta, ko ba kwa tunanin wata rana kuma gare ku za ta zo? Sako daga Sardaunan Rinji ga Dagau. To kuma dai za ku iya turo da sakonninku masu fa'ida ta wannan lamba 08085400231. Da fatan za a tsarkake bakin alkalami kana a turo da saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon sakonninku.
To a gaida Abdullahi Sama'ila na Riga. Sai dai kuma koma menene ma babban abin da ya kamata ma dukkanin masu muzuran matse marafin iko suka faɗina shine kwanaki da ake keɓe za su yi akan marafin iko, kuma waɗannan kwanaki fa ƙara ƙarewa suke kullum kwana. Domin kuwa daga Litinin nan ma saura kwanaki 621 ne ga dukkanin masu muzuran matse marafin iko siyo sallama daga kan kujen da suke ganin sun dafe din din din. Da ma fa za su auna arziki ba kiran yanku dawo gida ba tsigo su da kan marafin iko ba. Mutuwa ba ta yi wuju wujun wuju su da kan marafin da suke ganin sun dafe ba. Yanzu kuma a dakaci Abu Muhammad Sagir da Ahmad Ali San Fambe ɗauki aikakkiyar rubutaccen wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
Ahuwanku dai hauro biyawan hauro biya, hauro biyawan hauro yana dukaro da murmuna ta likilis a zurwa jabolan tuna baya na RBC ta suke sun ci kwakwamar kwami na ta kai a gwarnakai ya yi tsada ragi da tsumuwa ba ta sawo ga hauro biyawa na hatsi waran hauro biyawan suna ɗar da ɗaurara a zurwa da ta maɓiya da farashi matakaiya ko su yi tale bambanta suwa. Da saremar da zai sa su noƙa rere ƙurƙa'un dubun bibiya da dishirin bakwai ba. A zaɓi son kamfin da na gwana ya daɗa. Wasalam, huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutaccen wasiƙan Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan.
Nasir Yakubu Birni Yar ke shugaban tashar ta kuma ba Alamin da Mustapha.
Isa Lawal Ikara.
Ali Sabon Bego ki fatan za a tama domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin na
An ce ka ce.
Shi ne na.